Tinubu ya sanar da Majalisar Dokokin aniyar tura dakaru zuwa Nijar. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya shaidawa Majalisar Dokokin Najeriya matsayar da ƙungiyar ECOWAS ta cimma kan ɗaukar matakin soji a kan Nijar da kuma sauran takunkuman da aka ɗauka na ladabtar da sojojin da suka yi juyin mulki. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya sanar da saƙon shugaban ƙasar, inda ya karanto kai tsaye daga wasiƙar shugaba Tinubu. Wasiƙar na cewa bayan abin takaicin da ya faru a Nijar inda aka hamɓarar da shugaban ƙasa, ECOWAS a ƙarƙashin jagorancin ta yi allawadai da juyin mulkin kuma ta amince da ɗaukar matakin dawo da Nijar kan turbar dimokuraɗiyya. A wani mataki na dawo da zaman lafiya, ƙasar ECOWAS ta fitar da matsaya. Za a rufe duk iyakokin Nijar da ƙasashenmu da kuma sanya ido don tabbatar da cewa an yi biyayya ga matakin yanke wutar lantarki da aka kai wa Nijar, neman goyon bayan ƙasashen duniya wajen aiwatar da matsayar ƙungiyar ECOWAS, da kuma datsa sufurin jirgin sama daga cikin Nijar da ma wanda zai shiga ƙasar, rufe hanyoyin shigar da kaya Nijar daga Lagos da kuma wayar da kan 'yan Najeriya musamman a kafafen sada zumunta game da sharaɗin ɗaukar matakin sojoji akan sojojin Nijar ɗin. Tasirin yarjejeniyar tsaro da Nijar ta soke da Faransa. Sojojin da ke mulkin Nijar sun soke yarjejeniyar ayyukan tsaro da Faransa ranar Alhamis a wani mataki da zai shafi yaƙi da masu iƙirarin jihadi a yankin Sahel. Kamar a makwabtanta Burkina Faso da Mali, kifar da gwamnatin shugaban Mohamed Bazoum da sojoji suka yi ƙarƙashin jagorancin Janar Abdurrahman Tiani ya zo ne daidai lokacin da ake ƙara tsanar Faransa a yankin. Faransa, wadda ta yi wa ƙasashen uku mulkin mallaka, na da sojoji 1,000 zuwa 1,500 a Nijar, a cewar kamfanin labaran na Reuters, waɗanda suke yaƙi da ƙungiyoyin masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma ISIS a yankin Sahel. Sai dai Faransa ta sa ƙafa ta shura matakin yin watsi da yarjejeniyar ayyukan sojoji na haɗin gwiwa da shugabannin juyin mulkin suka ɗauka. Ta ce masu juyin mulkin ba su da damar yin haka. Matakin na zuwa ne bayan sojoji masu juyin mulki sun ba da sanarwar soke yarjejeniyoyin tsaro da na diflomasiyya da ƙasashen Faransa da Togo da Najeriya da kuma Amurka. Kakakin Majalisar Sojojin Ahmadu Abdurrahmani shi ne ya bayyana matakin kai tsaye a talabijin. An ƙulla yarjejeniyoyin ne a shekarar ta 1977 da shekara ta 2020, a cewar Reuters. Janar Abdurrahman ya ƙara da cewa za a aika wa Faransa sanarwar a hukumance. Ƙawayen Nijar na Afirka da Yammacin duniya, ciki har da Faransa, sun ƙaƙaba mata takunkumai da zummar matsawa sojoji su mayar da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Ma'aikatar harkokin wajen Faransa dai ta ce tsarin shari'a da aka shimfiɗa yarjejeniyoyin tsaron tsakanin Faransa da Nijar an yi shi ne akan yardar juna, kuma halartattun hukumomin Nijar suka sanya wa hannu. Juyin mulki na Nijar shi ne karo na bakwai da aka yi a Afirka ta Yamma da Tsakiya tun daga shekara ta 2020, inda ya shafi ƙasashen Mali da Burkina Faso da Guinea. Sai dai shugaban gwamnatin Janar Abdurrahman Tiani ya ce ba za su ja da baya ba, har ma suka nemi taimakon Rasha. Hakanan Tiani ya samu goyon bayan sojojin Mali da Burkina Faso, waɗanda dukansu suka bayyana matsalar tsaro a matsayin dalilin da ya sa suka yi juyin mulkin. Tasirin da Nijar za ta iya fuskanta, la'akari da arzikin ma'adanan uranium da man fetur da muhimmancin ta a yaƙi da ƙasashen yamma kamar Amurka da Faransa, Tarayyar Turai ke yi da 'yan ta'adda, 'yan tada ƙayar baya masu iƙirarin jihadi. Ƙasashen yamma masu ba da gudunmuwa sun katse tallafin da suke baiwa Nijar don nuna adawa da juyin mulkin sojojin Nijar. Nijar na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya, kuma ta dogara akan agaji da ƙasashen Turai da Amurka wajen samun kashi 40 na kasafin kuɗinta. A ƙarƙashin yarjejeniyoyin haɗin gwiwar tsaro, sojojin Faransa kimanin 1,000 zuwa 1,500 na amfani da jiragen yaƙi da sauran jirage marasa matuƙa don taimakawa yaƙi da ƙungiyoyin 'yan tada ƙayar baya masu alaƙa da Al-Ƙa'ida da kuma IS a yankin Sahel. Nijar na fama da gagarumin ƙalubalen tsaro a kan iyakar ƙasashe guda uku, wadda ta haɗar da Burkina Faso da Mali masu iƙirarin jihadi a ƙasashensu suna da iko makamakan yankuna, kuma har sukan tsallako iyaka su kai hari cikin Nijar. A farkon watan Fabrairun bana, Mayaƙa sun kai hari a arewacin yankin Banibangu na jihar Tillaberi kusa da kan iyaka da Ali, inda suka kashe sojojin Nijar aƙalla 10. Mutum 16 suka ɓace yayin da aka jikkata sojoji guda 13. Daga ɓangaren kudu maso gabashin ƙasar kuma, Nijar na fama da rikicin Boko Haram wanda mayakanta akasari ke tsallaka iyaka daga Najeriya suna kai hari. Har-haren ƙungiyar sun yi sanadin tilastawa dubun dubatar mutane zuwa gudun hijira da ɗaiɗaita garuruwa da ƙauyuka tare da kashe ɗimbin 'yan ƙasar. Taimakon horar da sojoji da kayan ayyukan yaƙi sun yi gagarumin tallafawa Nijar wajen durƙusar da harkokin ƙungiyar musamman a yankin Difar. Babban hafsan rundunar sojojin Nijar a cikin watan Janairu bana ya bayyana cewa ayyukan haɗin gwiwa da ƙasashen yamma sun taimaka wa ƙasar wajen yaƙi da take yi. Masu juyin mulki sun ba da misali taɓarɓarewar tsaro a matsayin babbar hujjarsu ta ƙwace mulki, sai dai alƙaluman hare-haren da aka kai wa sun nuna cewa haƙiƙanin gaskiya tsaro ya inganta a Nijar. Shi kansa hamɓararren shugaban ƙasar na Nijar, Mohamed Bazoum, ya faɗa a jawabinsa na farko tun bayan juyin mulkin cewa matuƙar ƙasashen duniya suka bari juyin mulki ya yi nasara, hakan zai kasance matuƙar illa ga ƙasarmu da yankunanmu da kuma ɗaukacin duniya, kamar yadda ya rubuta a jaridar Washington Post. Wakilan ECOWAS ba su ga Janar Tchiani ba. A ranar Alhamis, tawagar wakilci da shugaban Najeriya Bola Tinubu ya tura a madadin ECOWAS ta isa Yamai domin shawo kan sojojin mulkin ƙarƙashin Janar Abdurrahman Tchiani. Sai dai wata majiya ta faɗa wa Reuters cewa an kammala tattaunawar a filin jirgin sama tun a daren Alhamis ba tare da cimma wata matsaya ba. A cewar majiyar, tawagar ta fice daga Nijar a daren ba tare da ganin Janar Tchiani ba. Tsohon shugaban Najeriya na mulkin sojoji Abdulsalami Abubakar ne ya jagoranci tawagar mai mutum 15, inda shi kuma shugaban ya tura tawagar mutum biyar a madadinsa bisa jagorancin Janar Bam. Ƙungiyar ECOWAS ta raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma ta yi barazanar amfani da ƙarfin sojoji idan ba a mayar da Bazoum kan mulki ba. A ranar Juma'a hafsoshin tsaro na mambobin ƙungiyar za su kammala tsaron kwana 3 da suke yi Abuja, babban birnin Najeriya. Ana garkuwa da Bazoum. A gefe guda kuma, hamɓararren shugaban Nijar Mohamed Bazoum ya roƙi Amurka da duka ƙasashen duniya da su taimaka wajen mayar da ƙasar kan tsarin mulki bayan juyin mulkin na makon jiya. Cikin wata makala da ya rubuta a jaridar Washington Post ranar Alhamis, shugaba Mohamed Bazoum ya ce yana rubutun ne a matsayin mutumin da aka yi wa garkuwa da shi. Rashin kwanciyar hankali na ƙara ta'azzara a ƙasar da ke yammacin Afirka tun bayan hamɓarar da shugaban. A ranar Alhamis, shugaban da ya jagoranci juyin mulkin ya sanar da kiran jakadunsu gida daga ƙasashen Faransa da Amurka da Najeriya da kuma Togo. Sojojin mulkin Nijar sun gargaɗi ƙasashen ECOWAS. Sabuwar gwamnatin sojojin Nijar ta ce za ta mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba ga duk wata takala ko yunƙurin takala daga ƙasashen Afirka ta Yamma. Gargaɗin ya zo ne kwana 3 kafin ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta ba wa Nijar ɗin na dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Sojojin sun ce sun soke wasu yarjejeniyoyin da aka ƙulla tsakanin shugaba Bazoum da Faransa bayan sun karɓe ikon ƙasar. Jakadan Nijar a Amurka Kiyari Liman Tchingiri, wanda sojojin suka kora, ya ce idan Nijar ta durƙushe to baki ɗayan yankin Sahel abin ya shafa, sannan yankin zai fuskanci babban matsala. Idan ko har aka samu matsala a yankin, to kare ƙasashen ma zai yi matuƙar wuya. Cikin maƙalar da ya rubuta a jaridar Washington Post, shugaba Bazoum ya ce an yi garkuwa da shi, inda ya kira ga Amurka da ma sauran ƙasashen yamma a kan su taimaka a dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Ya kuma yi gargaɗin cewa muddin aka bari juyin mulkin ƙasar ya yi tasiri, to hakan zai haifar da mummunan sakamako. Jirgin Ukraine ya kai wa jirgin ruwan Rasha hari a Bahar Aswad. Harin da jirgin Ukraine maras matuƙi ya kai ya lalata wani jirgin ruwan Rasha a tekun Bahar Aswad (Black Sea), a cewar wasu majiyoyi a Ukraine. Rahotanni sun ce an kai harin ne a kusa da gaɓar ruwan Novorossiysk da Rasha, wata babbar mashigar kayayyaki da ƙasar ke amfani da shi.
Ma'aikatar tsaro ta Rasha ta ce daƙile wani harin Ukraine da jirage marasa matuƙa biyu a kan sansaninta na sojojin ruwa. Sai dai majiyoyi a hukumomin tsaron Ukraine sun ce harin da aka kai wa jirgin Oleksandr Konki ya yi nasarar, har ma an yi masa ɓarna sosai. Sun faɗa wa BBC cewa wani jirgin ruwa maras matuƙi ne ya kai harin ɗauke da ababen fashewa masu nauyin kilogiram 450. Rasha bata bayyana wata ɓarna ba a nata rahoton. Bidiyon da wata majiya ta aiko wa BBC ya nuna jirgi maras matuƙi yana tunkarar wani jirgi da ake zaton Olskegi ne. Bidiyon ya nuna wani ƙaramin jirgi ya je har kusa da jirgin ruwan kafin daga baya ya katse sakamakon ɓarnar. Wani bidiyon da ba a tantance sahihancin ba ya nuna jirgin ya jirkice a ɓangare ɗaya. Ukraine ba ta ɗauki alhakin kai harin ba a hukumance. An dakatar da zirga-zirgar jirage a gaɓar ruwan Novorossiysk na ɗan lokaci bayan harin, a cewar kamfanin Caspian Pipeline Consortium, wanda ke lodin man fetur a gaɓar ruwan. Jiragen ƙanana ne kuma marasa matuƙa waɗanda ke yawo a sama ko kuma ƙasar ruwa. Binciken da sashen BBC Verify ya gano cewa Ukraine ta kai akalla hari 10 da jiragen ruwa marasa matuƙa inda take horar jiragen ruwa, sojoji da kuma sansanin Rasha a Sevastopol. An samu bayanan ne daga sanarwar da Rasha da Ukraine ke fitarwa da kuma rahotannin kafofin labarai na ƙasashen. Majiyoyin tsaro a Ukraine sun faɗa wa CNN cewa da jiragen ruwa marasa matuƙa aka kai hari kan gadar Kerch zuwa Crimea a watan Yuli. Novorossiysk na cikin manyan tashoshin jiragen ruwa a Bahar Aswad. Fafatawa a tekun ta ƙaru a 'yan makonnin nan bayan Rasha ta fice daga yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ba da damar fitar da hatsin Ukraine da cikin ƙasashen biyu. Habasha na shirin kafa dokar ta ɓaci a yankin Amhara. Majalisar Zartarwar Habasha ta amince da kafa dokar ta ɓaci a yankin Amhara bayan shafe kwanaki ana faɗa tsakanin sojojin ƙasar da ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai. Matakin na zuwa ne kwana ɗaya bayan shugaban yankin Yilkal Kefale ya yi kira gwamnatin tarayya ta ɗauki mataki, yana mai cewa hukumomin tsaro sun kasa tabbatar da doka a yankin. Rahotannin sun ce ƙungiyar mayaƙa ta Fano ta ƙwace iko da ƙauyuka da dama da kuma wasu manyan birane. An katse layin waya an kuma taƙaita sufurin jiragen sama a wasu biranen yankin. Sanarwar da ofishin Firaministan ƙasar ya fitar ta ce akwai buƙatar saka dokar ta ɓaci domin dawo da zaman lafiya da tsaro a yankin. Dole sai majalisar dokokin ƙasar ta amince kafin a ɗauki matakin kafa dokar ta ɓacin. Rasha ta ɗaura jagoran 'yan adawa ƙarin shekara 19 a gidan yari. Kotun Rasha ta tsawaita wa jagoran 'yan adawar Rasha zaman gidan yari da shekaru 19 bayan ta tuhume shi da laifin nuna tsatsauran ra'ayi. Dama dai Navalny na kan zaman gidan kaso na shekara 11 kafin a ƙara yi masa wani sabon ɗaurin ƙarin shekara 19 a wannan Juma'ar. Masu fashin baki na cewa a fakaice dai Navalny zai ci gaba da zama a gidan yari har zuwa lokacin da shugaban ƙasar Vladimir Putin zai kawo ƙarshen mulkinsa. Mai magana da yawun Navalny ya ce kotun ta tisa ƙeyar Navalny zuwa wani gidan yari mai cikakken tsaro wanda kuma ya yi nesa da jama'a. Ɗan jaridar kamfanin dillancin labarai na AFP da ya kalli zaman shari'ar ya ga yadda Navalny ke ta murmushi lokacin da alƙali ke ƙarato masa laifukansa, sannan har ya rungumi wanda aka ce shi ma mai laifi ne. Tuni 'yan adawa masu caccakar gwamnatin Rasha suka yi tir da tsawaita zaman Navalny a gidan yarin. Navalny mai shekaru 47 ya taɓa jagorantar wata gagarumar zanga-zangar nuna adawa da shugaba Putin yayin da aka fallasa bayanai na batsa da suka danganci jami'an gwamnatin Rasha. Cutar mashaƙo ta kashe ƙananan yara 122 a Najeriya, inji UNICEF. Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya (UNICEF) ya ce cutar mashaƙo ta kashe yara 122 a Najeriya zuwa yanzu a watan Yuli. Jami'ar yaɗa labaran asusun Najeriya, Mrs. Safiya Aku, ta ce UNICEF na ƙara ƙoƙarin hana yaɗuwar cutar wadda ta shafi ƙananan yara a jiha 27. Mashaƙo cuta ce mai sarƙe numfashi kuma mai kisa.
Ms. Akwakwa ta ce daga cikin gwaji 3,850 da aka yi a cikin watan Yuli, an tabbatar da cewa mutum 1,387 na ɗauke da cutar. Ta ce kashi 98 na masu cutar sun fito ne daga jihohin Kano da Yobe da Katsina da Lagos da Sokoto da Zamfara da kuma birnin tarayya Abuja. Ta kuma yi nuni da cewa kashi 71.5 na masu ɗauke da cutar ƙananan yara ne 'yan shekara 2 zuwa 14.